Sunana Ummi Awal Ɗanbata. A jihar Kano akwai fiye da dama-damai 25 a sassa daban-daban irin su Challawa, Watari, Ruwan Kanye, Kabintiri, Thomas, Bagauda, Kusalla, Joda, Magaga da kuma Guzu-Guzu da dai sauransu. Waɗannan dama-damai na da damar samar da aikin yi ga dubban matasa da kuma haɓaka noman rani da kiwon kifi waɗanda za su bunƙasa tattalin arzikin jihar. Amma kun san wani abin mamaki kuwa? Duk da waɗannan yawan dama-damai, kayan miya kamar irin su tumatir, tattasai, kuɓewa na yankewa a jihar Kano. Shin ko me yake jawo haka? Na ɗaya, lalacewar waɗannan dama-damai. Na biyu, rashin tsari da gyare-gyare na dogon lokaci. Na ukunsu kuma, gurgurcewar tsarin noman zamani. Sai dai kuma a bana gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Alhaji Abba Kabir Yusuf ta ware maƙudan kuɗaɗe domin gyara da yashe waɗannan dama-damai ƙarƙashin ma'aikatar kula da albarkacin ruwa. Tambaya a nan ita ce, shin an fara aikin? Dam ɗin yankinku na sahun gyare-gyaren? Wane mataki aikin yake kai a yanzu? Ku faɗa mana halin da dam ɗin yankunan ku ke ciki a comment section. Himma Radio, alfaharin manoma, alfaharin mu baki ɗaya.